Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya ce nan da wani lokaci ƙanƙani mutane za su manta da wahalhalun da suke ciki a ƙasar. Wata gobara ta ƙone jirgin ruwa yayin da ya ɗauko mutane 145 a jihar Neja. Manoma da wasu 'yan kasuwa da ƙungiyoyi sun koka dangane da haramcin shigo da wato ɗage haramcin shigo da wasu kayayyaki Najeriya, suna masu cewar hakan na iya raba su da ayyukansu. Mutane 10 ake zargi an kashe a wani hari da 'yan fashi suka kai wasu bankuna a jihar Benue. Daga ƙetare ko, Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Lafiya ta Duniya za su raba wa wato mutanen Gaza kayan tallafi bayan buɗe iyakar Rafah. Masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV ne wa Asabar 6 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka wato kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya cire tallafin mai ne domin tseratar da ƙasar daga durƙushewa, kuma nan da wani lokaci 'yan ƙasar za su dara akan matakin da ya ɗauka. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi tawagar ƙungiyar Musulmi ta kudu maso yammacin Najeriya a fadarsa da ke Abuja ranar Juma'a. Ya ce wahalar da matsin tattalin wato da matsi da al'umma suke sha wato a ƙasar na wucin gadi ne, kuma zai zama tarihi nan ba da jimawa ba. Sannan ya ce hakan na daga wani mataki na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar wanda ya ce wanda yake ƙoƙarin rugujewa idan ba a yi da gaske ba. Shugaba Tinubu ya jaddada buƙatar sadaukarwarsa da kuma al'umma ga ƙasar wanda ƙasar ke buƙata, kuma hakan na iya sanyawa ta ci gaba. Ya sha alwashin tabbatar da jajircewa domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar domin ci gaban 'yan ƙasar. Wasu kamfanoni da manoma a Najeriya sun koka akan yadda aka ɗage haramcin shigo da wasu kayayyaki ƙasar, wanda suka ce hakan na iya raba su da sana'o'insu. Ƙungiyoyin masu siyar da mai da gas da ƙungiyoyin sufurin jiragen sama na daga cikin waɗanda suka soki batun. Babban bankin Najeriya CBN dai ya ce zai ci gaba da baiwa mutanen da ke shigo da kayayyaki dalar Amurka domin ci gaba da shigo da su bayan shafe shekaru da dakatarwa a lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Kayan da aka haramta shigo da su a baya guda 43 an ɗage haramcin shigo da su zuwa yanzu domin daidaita harkokin canjin kuɗi da kuma bunƙasa masana'antu na gida. Haka kuma ɗage haramcin zai rage wa alhalu da ake fama da su a ƙasar. Daga cikin kayan da aka ɗage haramcin shigo da su har da kayan abinci da suka haɗa da taliya da shinkafa. Masana a ƙasar na faɗar cewar ɗage haramcin zai iya bunƙasa masana'antun gida da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Sannan za su samu daidaiton farashin kayayyaki da kuma sauƙinsa da wadatuwarsa a cikin ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta tabbatar da mutuwar wata mata mai suna Aishatu Abdullahi da ake zargi masu fashin waya ne suka hallaka ta a gidanta. An ga gawar matar mai shekaru 58 a duniya a gidanta da ke unguwar Jeka da Fari a jihar Gombe. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Mahid Mu'az ya fitar, ya ce an hallaka matar ne sannan aka yi awon gaba da wayarta. Sai dai bayan samun labarin, kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin gaggawa domin ganin an binciko tare da kamo waɗanda suka aikata laifin. Al'amarin ya faru a daren ranar Juma'a kuma sun same ta a cikin jini. Bayan samun ta suka yi gaggawar kai ta asibiti, kuma a nan ne aka tabbatar da ta rasu. 'Yan sanda a jihar sun bayar da tabbacin cewar za su yi bincike tare da tabbatar da kama mutanen da ake zargi da hallaka ta. Sannan sun buƙaci mutane su kwantar da hankalinsu tare da tabbatar da ci gaba da bin doka da oda a jihar. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai namu. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, TikTok Matashiya TV, YouTube Matashiya TV da Twitter @'yanmatashiya. Za ku iya bayyana labarin da yake faruwa a yankunan ko bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako. To madalla, barkanmu da dawowa. Wata gobara da ta faru a cikin wani jirgin ruwa ta yi sanadiyar rasa rayuwar yara biyu tare da jikkata wasu mutane biyu a jihar Neja.
Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar, Salihu Garba, shine ya tabbatar da haka yau Asabar yayin da yake ganawa da jaridar Punch. Ya ce sun samu labarin tashin gobarar wadda ta faru a ƙaramar hukumar Kacha a jihar a yammacin ranar Juma'a. Ya ce jirgin na ɗauke da mutane 145, kuma gobarar ta faru ne sakamakon jarkokin man fetur da jirgin ya ɗauko. Kuma mutane, wato mutanen na kan hanyar su ta komawa garin Dambo a jihar Kogi bayan cin kasuwa da suka yi a ƙaramar hukumar ta Kacha ta jihar Neja a ranar Juma'a. Sannan sun sami wato gawar mutum guda yayin da ake ci gaba da neman ɗaya gawar zuwa yanzu. Rundunar 'yan sanda a jihar Benue sun tabbatar da mutuwar baturen 'yan sanda da wasu jami'an 'yan sandan uku yayin da ake ƙoƙarin daƙile wani fashi a wasu bankuna a jihar. 'Yan fashin sun kai hari ne wani banki, wato wasu bankuna a Otukpo a jihar a yammacin jiya Juma'a. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar, SP Catherine Anene, ta tabbatar da faruwar lamarin, wanda ta tabbatar da mutuwar jami'an, sannan ta ce an yi wa mutane biyar fashi a cikin bankin. Sai dai ta ce yayin musayar wuta sun samu nasarar kashe guda biyu daga cikin 'yan fashin. 'Yan fashin dai sun yi wa bankunan Access, First, UBA da kuma bankin Zenith fashi a yammacin Juma'a. Sannan ana zargin an hallaka sama da farar hula biyar a yayin fashin, ko da yake 'yan sanda ba su ce komai a dangane da batun ba. Zuwa yanzu dai an aike da jami'an tsaro da dama zuwa Otukpo domin tabbatar da zaman lafiya. Gwamnan jihar ya tabbatar da faruwar lamarin, inda suka fitar da sanarwa suna masu nuna takaici akan yadda lamarin ya faru, kamar yadda mai magana da yawun gwamnan Tasu Kula ya fitar a wata sanarwa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an aike da muhimman magunguna zuwa Gaza yayin da ake fuskantar durƙushewar asibitoci a yankin. An buɗe mashigar Rafa domin shigar da kayan agaji ta yadda zai samu farar hula da ke tsananin buƙatar taimako. A makon da muke gab da bankwana ne dai aka kai wani mummunan hari asibitin Gaza, wanda hakan ya yi sillar mutuwar mutane da dama. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an aike da magungunan rage damuwa, magungunan rauni da kuma magungunan cutuka masu tsanani. Magungunan dai an taƙaice su na wasu mutane ne, sannan za a bayar ne tsawon watanni 3 ga mabukata. Sai dai sakataren harkokin wajen Burtaniya ya ce bai kamata a ce magungunan da aka aike na takaitaccen lokaci ba ne. A wani labarin kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta raba kayan agaji ga mabukata a Gaza. Tuni motocin Majalisar Ɗinkin Duniya ɗauke da kayayyaki suka nufi yankin da mabukata suke domin rabawa. Duka duka labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Hauwa Shewa Adam, Amina Tahir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.